Assalamu alaikum masu kallon mu, yanzu aka gamu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To, ga jarumin mu ta cikin fim ɗin Mai Bleaching. Me zaki ce da wannan fim mai suna Mai Bleaching? Ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum.
Ki ɗaga murya.
Assalamu alaikum. Da farko dai suna Firdausi Ibrahim, wanda kuka fi kira da Jaruma.
Eh.
To ni abin da ya ɗaure min kai ya kuma ba da mamaki akan wannan aiki. Tun lokacin ina zaune a gida kafin in fara bleaching, kafin ya yi min wannan dabbara dabbaran, dan ni ban saba da irin wannan a fuska na ba.
Eh, kina 'yar baka.
Eh, ina 'yar bakata.
Eh.
Sak mahaifiyata take ta ce mini, to samarin ba sa zuwa kaza da kaza. Dan Allah ki fara bleaching, ba ki ga kawarki ba ne kullum in ta zo fresh take, ke ko kin zo na wata duna da ke.
To ke me yake sa ki kuka a fim ɗin nan, ko dai duk an ce ki yi bleaching kin ƙi ne?
Ni abin da yake sa ni kuka da yawa, na farko bleaching ɗin da ne, kalli fuska na yadda ta fara daga fara bleaching ɗin, kuma in na ce zan daina mahaifiyata ta ce ban isa ba. Na biyu kuma ƙawata ta takura min, ban san me yasa ba, ita tana yi kuma ba ta so in yi.
Eh.
To kuma ni ban san ko gashi nan da
Fim ɗin Mai Bleaching ki ne yanzu haka muna kan ɗaukar sa. Yauwa, ku jira mu ƙarshen watan nan insha Allahu za mu fara sakin wannan fim mai suna
Mai Bleaching.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai mai fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.